To, jama'a masu kallonmu waɗanda muke saduwa da ku a shafukan sada zumunta da sauran sassa, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Bashar Baban Dugumal. Muna tare da
Sani Musa Mai Riga, barka da Juma'a.
To, yau Juma'a, ina ga 16 ga wata na Mayu, shekara ta 2023. A daidai wannan lokaci muna tsaye a tsakiyar Najeriya a nan birnin tarayya Abuja. Kuma muna so mu yi wata faɗakarwa ne dangane da abin da zai wakana, wato rantsar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa wanda za a yi idan Allah ya kai mu Litinin mai zuwa, 29 ga watan Mayu.
Haka ne.
Kamar yadda hukumomin tsaro suka yi gargaɗi. Mutane da dama sun ji, idan ma baka ji ba gashi yanzu muna faɗa.
Haka ne.
Cewa hukumomin tsaro da suka haɗar da rundunar 'yan sanda, da rundunar farin kaya da Yawwa.
sojoji, DSS kenan.
Duk sun yi gargaɗi sakamakon waɗansu rahotanni da suka samu na wasu da suka ce
za su nemi gurgunta rantsarwa da za a yi wa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa.
Wato kamar za su kawo matsala kenan ko ta hanyar su yi wata zanga-zanga ne ko na makamancin wannan.
Haka ne.
To, waɗannan hukumomin tsaro sun yi gargaɗi cewa duk wani mutum da ka sani wanda zai je wannan guri ya tabbatar da cewa yana da katin gayyata ko kuma yana da hanya da za a tantance shi a matsayin wanda aka gayyace shi je wannan guri.
Haka ne.
Abin da ya sa kuma muke faɗakar da al'umma shine mun san cewa akwai waɗanda suke mabiya waɗansu 'yan siyasa. To, duk goyon bayan da kake wa wani ɗan siyasa ko ma waye, ka tabbatar an gayyace ka Wajen kuma kana za a tantance ka a matsayin wanda aka gayyata.
wajen. Kana da kati wato Pass. Sai kana da kati na cewa fa an baka dama ka shiga wannan wuri.
Idan ka je in ba a tantance ka ba, duk abin da ya faru gare ka, kai ka jawo.
Kai ka jawo kanka.
Mun faɗa maka. Kuma ga waɗanda ake zargin ko kuma su hukumomin tsaron suke zargin cewa suna da wata niyya ta su da wata hatsaniya ko menene ko menene ma.
Ko fitina.
To, kai da muke wa wannan bayani, ka kiyaye kanka daga yadda wani zai yi amfani da damar ka ko ya ja ka akan ka je a yi irin wannan abin da kai kana wani guri. Domin mun san akwai waɗanda kawai ba su san ma abin da za a yi ba, sai a je a gayyace ka.
A ɗan baka kuɗi kaɗan.
'Yan kuɗi, a ce za a je a ɗan yi wani zanga-zanga ko wani abu.
Ka zo ka kirawa kanka ruwa.
To, billahi lazi, wannan al'amarin duk wanda ya ce zai shiga cikinsa ya tada wata hatsaniya ko wata rigima ko wani a makamancin wannan a wannan lokacin rantsarwa, duk abin da ya ja, duk abin da ya faru gare shi, to shi ja kansa.
Idan kunni ya ji,
gangan jiki ya tsira. Wannan muna ga 'yan uwanmu ne waɗanda suke musamman Hausawanmu, wanda baka san hawa baka san sauka ba, za a je a samu wata ƙungiyar ku za ku yi wata zanga-zanga ko wani abu.
a ce za ku je ku yi zanga-zanga, a ɗan ba ku ɗan kuɗi, a rarraba muku riguna, t-shirt t-shirt da huluna, a ce za ku je ku yi zanga-zanga, ɗan ba ku ɗan 500 ko 1000.
To, billahi lazi, karka yadda. Malam, karka kuskura ɗan uwana a ja ka je kai wannan tsarin. Mu muna daga nan ba abin da ya mana zafi.
Haka ne.
Duk abin da aka gayyace ka shine za ka je. In ba a gayyace ka ba, ka kiyaye, domin hukumomin tsaro sun yi gargaɗi. Saboda haka muna fata al'umma sun ji.
Da fatan kuma za a yi rantsarwa lafiya, kuma Allah ya bamu shugabanni na gari a wannan ƙasa tamu Najeriya.
Allah Ubangiji kuma ya tabbatar da alheri ga dukkanin shugabanninmu, su kasance masu gaskiya da adalci da riƙon amana. Allah Ubangiji ya ba su ikon gudanar da ayyukan da aka zaɓe su domin sa.
Amin summa amin.
Duk wata matsala ko kuma wani wanda zai kawo matsala na ya gurgunta ƙasa, Allah Ubangiji ka san shi, bawanka ne, ka san yadda za ka yi da shi. Najeriya ta dukkan 'yan Najeriya ce, kuma dukkan 'yan Najeriya yanzu abin da suke buƙata alheri. Duk waɗansu rikice-rikice da hayaniya da menene sun ishi 'yan Najeriya a halin yanzu. Zaman lafiya ake nema a Najeriya da ci gaba. Allah Ubangiji ka kawo shi.
Amin summa amin. Muna godiya.